Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 40. Riƙe yake da kayan shi na sojoji kaki. Ya iso gaban mahaifin nashi da ke tare da matan nashi. Yana ƙara shaida masa zaɓin matar da ya ma Taufik, ‘'yar aminin shi, cikin wata ɗaya zai aura mashi ita. Kuma ya ƙara jaddada masu ba Taufik ba Amina. Zubewa ya bisa gwiwarsa, idanun shi rau kamar wuta. Ya ce, "Ka yafe mana Abba, na gaza yi maka biyayya akan Amina. Na rasa sukuni, zuciya ta gaza halbawa kamar ta kowa. Na zama sakarai sususu wanda ya gaza mallakar zuciyar shi. Ina mai ƙara baka haƙuri, na yanke shawarar ajiye aikin ofis da nake yi domin ban da wani hope a kai. Abba, ka yi haƙuri, na rasa control ɗina. Aikin soja bai kamaci Hussein Muktar ba, domin Major Taufik Sarki Muktar tuni ya daɗe da ɓacewa. Wannan wani ne bawan zuciyar shi. Abba, ka yafe mani." Yayi da magana yana aje belt ɗin shi da sauran uniform ɗin shi. Kallon shi kawai Major Sarki yake yi yana fesar da numfashi mai zafi. Ya ce, "Akan mace za ka aje aikinka? Akan mace za ka juya ma ubanka baya, ka gaza yi mani biyayya duk akan mace? Lalle kam Hussein ɗin nan, Hussein ɗin da na sani a da ya jima da mutuwa. Hussein ɗina jarumi ne kuma gwarzo mai dakakkiyar zuciya da kwarjini da ba bawan mace ba ne ba. Asali ma matan ba su gaban shi. Wannan shine siffofin Hussein ɗina, amma wannan wanda ke gabana rago ne, kuma musamman a ɓangaren zuciyar shi ya zama bawanta. Don haka yanda ka gani haka za a yi, Hussein. Sai dai ina so kowa ya shaida ba Taufik ba Aminatu har abada. Ba aiki ba ko uban me zaka aje damuwarka. Sannan ni Muktar ne maka mata, ko da zaka mutu kai da ita ce matar da ne maka, ‘yar amini na Mas'ud, kowa ya zama shaida. Mun shaida," cewar Mami. Maganar ajiye aiki kuwa, ni Major Muktar Sarki Munzali na umarce ka da ka je ka rubuto resign letter kamar yadda doka ta umarta. Ba a ajiye aiki a gida, saboda a gida ubanka nike, a ofis kuma shugabanka nike. Fatan ka hankalta. Na ji Abba, insha Allah zan rubuto, na gode. Ya fice abin shi, bai damu da maganar auren da aka ce za a yi mashi ba. Ko me Taufik ya taka? Na gama shiri ƙarfe 8 na safe, kalaci a tsaye na yi shi domin rabon da ciki na ci abinci na kwana 2. Sai ya zama na hannu baka hannu ƙarya nake yi. Shiga ne ɗakin baba, ganin duk ƴan uwana suna ciki har da mama. Zama na ina duba wayata wadda ya bani ita jiya da daddare. Ganin 8:30 baki ɗayan mu muka mai da kallon mu a ƙofa sakamakon sallama da muka tsinkaya, musamman ni da ke neman ƙwarewa. Haɗuwar idanunmu cikin na juna ni da ya Taufik. Ida shigowa ya ciki ba shiri, na aje kwanon hannuna, kallo ɗaya baba ya mashi ya kau da kai. Gaban shi ya Taufik ya zube yana haɗa hannayen shi siffar ban haƙuri. Ƙirjina ke halbawa da ƙarfi kamar zai faso rigata ya faɗo. Muryar shi na rawa ya kalli baba ya ce, "Baƙin jini na." Ita rayuwa da kuke gani kowa da tasa ƙaddarar, kuma ba yanda ba ta zo ma ɗan adam, sai dai ba kowa ke cin jarabawar da Ubangiji ya ɗaura masa ba. Ni kuma haka tawa ƙaddarar ta zo mani, ban shirya ba, ba tare da na farga ba. Hawayen idanuna kullum suna kwaranya a idanuna. Idan ban san daɗin rayuwa ba, na rasa komai nawa. Idan na ce komai, ina nufin farin ciki. Farin ciki shine cikar kowane buri na ɗan adam a rayuwa, sai dai ƙaddara ta ta nisanta ni da duk wani farin ciki na. Amina Taranci kenan, wadda duniya ta yi mata ɗaurin goro, rayuwa ta yi tsanani a gare ta. Komai ya rikice mata da tarin da na sani, ƙunci, tashin hankali, fargaba da kiɗima, duk waɗannan abubuwan su suka taka rawa a cikin ƙaddararta. Ci gaban labari. Allah mai kowa mai komai shi ke tsara komai a yanda ya so kuma sadda ya ga dama. Yau ni ce cike da farin cikin na amshi certificate ɗina na medicine. Na gama da sakamako mai kyau har na internship a asibitin Murtala da ke ƙwaryar birnin Kano Dabo. Ina gamawa na hau shirin tafiya NYSC ɗina a Enugu.
Can na yi camp ɗina na kusan tsawon wata ɗaya. Daga can na location zuwa gida Katsina. A FMC na samu na yi shi. Na samu alkhairi a tsakanin internship ɗina da NYSC ɗina. A haka na gama, alhamdulillah, na samu experience sosai. Yanzu aiki nake nema gadan-gadan cikin ikon Allah. Ko da na dawo gida, dan zaman da na gidanmu ban da wata damuwa. Musamman wajen mahaifina, yana cike da gaba da ni da bani duk wata kulawa da ya kamata uba ya bama 'ya'yansa. Haka ma mama tana iya bakin ƙoƙarinta a kaina. Bayan kwana 2 ina zaune tsakar gidanmu, na lula a cikin nazarin rayuwa da yanda take zuwar mani, in yau da daɗi, gobe sai a hankali. Wayar hannuna ce ta ruri da ido na bi screen ɗin wayar da ke hannuna. iPhone 7, sunan Abdullahi ya bayyana. Fuska ta ɗauke da murmushi na ɗaga wayar cike da zolaya na ce, "Angon ƙarni, ana ta jiran tsammani ya aminiyar tawa." Murmushi ya mai sauti ya ce, "Amaryar ƙamshi, barkamu da arziki, an samu baby girl." Wani uban tsalle na daka da hamdala a bakina har sai da baba ya fito jin ƙarata yana, "Lafiya?" Amsa ban iya bashi ba tsabar daɗi. Da ƙyar na tattaro natsuwata na yi kan baba, ban san na rungume shi ba. Na ce, "Husna ta haihu, baba." "Masha Allah, iye su mama na an zama manya. Wannan murna har haka, barka, Allah ya raya." Sai lokacin na sunkuyar da kaina ina jin nauyin mahaifin nawa. Bisa laɓɓana na ce masa amin. Ina shigewa ɗaki na lalubo lambar Fatash na. Duk da mun rabu da gaisawa da ita zuwa yanzu, alaƙar mu ta sanyi, hatta ya Hussein shi ma mun ja baya da juna. Duk da son shi ba abin da ya sauya a cikin zuciyata, sai dai abin da na sani, ƙaddara ita ce ta raba tsakaninmu. Ɗagawa ta murya ƙasa-ƙasa kamar mai kuka ko bacci. Ban damu da yanayinta ba. Na gaya mata saƙon Husna ta haihu. Ita ma ta yi murna. Na muka gaisa sama-sama na kashe wayata. Duk da zuciyata na san ta tambaye ta ya Taufik, amma bakina ya gaza tambayar ta. Har muka yi sallama na yanke wayar. Bayan kwana 2 muka shirya har da mama da antin su Asma'u da 'yan uwa sai gidan Asma'u. Muka yi mata barka. Ranar farin cikin da muka shiga bai misaltuwa. Tunda na je na riƙe baby sai da gaske nake ba da ta a ɗauka. Tunda na tozali da jinin Husna sai Allah ya jarabce ni da ƙaunar yarinyar har cikin zuciyata. Sai nake ganin kamar ƙaunar da nake ma Husna ne ya dawo kan yarinyar. Ranar haka muka wuni har da asar sannan muka nufo gida Caranci. Ranar Monday ina zaune a falo ina kallon fim ɗin Tarkon Ƙauna na tashar Arewa 24 ni da ƙannena, hankalin mu kwance. Wayana ta hau ringing, ɗauka ne ina dubawa, sai dai new number ne, kamar ba zan ɗaga ba, sai kuma na ɗauka. Da sallama a bakina, "Dr. Amina Yusuf Charanci ce online?" "Yes, I'm the one." "Okay, gobe ki zo asibiti interview, FMC Katsina. Ki zo da sauri." Wani irin farin ciki ne ya lalube ni ƙasan zuciyata. Alhamdulillah na iya furtawa. Allah ya kai mu lafiya. Ɗakin mama na faɗa sai farin ciki nake yi. Kallo ɗaya mama ta min ta gane tsantsan farin cikin da nake ciki. "Wani albishir ne aka zo min da shi ne, Aminatu?" Rungume ta na ce, "Mama, FMC sun neme ni gobe in je interview." "Kai, masha Allah. Gaskiya ban san da wani baki zan fara gode ma Allah subhanahu wata'ala ba. Sai dai mu yi ma Annabi salati, Allah ya sa albarka ya kai mu lafiya. Amma duka duka yaushe kika yi CV ɗinki?" "Wallahi mama, ni ma na yi mamaki kamar dai jira, amma na yi farin ciki sosai." "Allah abin godiya, duk da ba abin mamaki ba ne. Ai shi Allah ba yanda bai ma bawansa kyauta ta inda bai yi zato ba. Kin ga Allah ya maki gata da rabonki, ki gama karatu, gashi har kin samu babban rabo. Allah ya sa albarka." "Amin mamana ta fi ta kowa." Ni kam na kasa zaune na kasa tsaye dan murna. Fata na baba ya dawo in sanar mashi abin alkhairin da ya same ni. Ko da baba ya dawo an yi sallar isha'i, yana gama cin abinci ya fara kallon NTA News. Da salama bakina na shigo cikin falon nashi. Maido kallon shi ya kaina, shi ma murmushi ya mani mai nuna tsantsar so da ƙauna da ke tsakanin ɗa da mahaifi. Daga nan bakin mamana akwai magana a cikin shi. Me ke tafe da mamana? Sau da kaina na yi ƙasa sai dai ina ta smiling. "Baba, FMC sun kira interview." "Alhamdulillah, Allah abin godiya. Allah ya sa albarka ‘yata. Gaskiya ban san irin farin cikin da nake ji ba a raina. Congratulations, mamana." "Thank you, sir. I'm proud of you, babana." Dariya yana jin daɗi. Ci gaba da yi mani bayani yayi akan aiki da riƙon amana da kula da patient da duk sauran abubuwan da ya kamata ki riƙe akan aikinki. Haka da ya ta yi mani nasihohi har zuwa 9 na koma ɗakina. Waya na ɗago da niyyar in gaya ma ya Taufik, sai kuma na fasa ganin dare yayi. Na bari sai da safe kafin in sanar mashi. Washe gari da safe tun da wuri na je FCM MP FC FCM. Duk abin da ya.
Ya kamata an mana kuma duk na tsallake komai successful. Congratulations aka yi mani, na dawo gida zuwa upper week zan ci gaba da aikina. Haka na dawo gida cikin aminci mai tarin yawa. Da yamma kiran Husna ne na shaida mata na samu aiki. Ta taya ni murna sosai, har Abdallah sai da ya taya ni murna. Ina gamawa na kira ya Taufik, kira na uku ya ɗaga cikin sassanyen muryar shi mai saka ni sukuni da jin daɗi. "Princess, how are you? Kin guje ni ko Minal?" Sirtaccen ajiyar zuciya na sauke kamar ban san magana na ce, "A'a, kana raina ya Taufik, albishirinka." Goro, fari ko ja? Fari ƙal, mai kyakkyawar aniya kamar ki. Na samu aiki. Alhamdulillah. Ina kika samu aiki? Department of Theatre Surgery. Amma na taya ki murna, congratulations my cute baby. Thank you so much, my hope. Murmushi yayi, muka taɓa hira kaɗan, da haka muka yi sallama. Ina cikin farin ciki mara misaltuwa. Bayan kwana 3 muka shirya zuwa sunan Husna. Kaya na musamman na shirya ma baby da mai jego. Sai da na yi akwati guda na kaya, sannan ne mata kala uku anko ni da Asma'u. Shadda lace sai atamfa super mai masifar kyau. Ni da ƙanwata muka tafi daren sunan mu. Muna zuwa muka hau preparation abin da za a ci na suna. Da yake ni da Abdallah kusan kullum muna waya, aikin mu me za a ci tun kan in zo. Duk abin da ya kama na sa an ware an kai aikin shi. Abin da ya rage kaɗan ne, muna gamawa aka hau yi mana lalle. Ranar wuni muka yi muna fira ni da Husna. Zan iya cewa kusan daren a zaune muka yi shi. Washe gari da safe kuwa aka raɗa ma yarinya suna Aminatu. Duk da suna mahaifiyar Abdallah kenan, amma kusan ni aka yi mata takwara. Domin kuwa ko dangin shi da suka zo kowa cewa yake, "Ina takwarar take?" Sai a nuna ni, ana aikuwa sun yi kama da bebin. Kowa dai yana ta zolaya ta, daɗi kam wajena bai faɗuwa. ‘Yan taranci duk sun zo suna, ‘yan uwa da abokan arziki, an ci an sha masha Allah. Kusan kaya iri ɗaya muke sawa ni da Asma'u, da wanda na yo mana sai wanda ta mana guda biyu iri ɗaya. Kayan da ba su yi iri ɗaya ba bai wuce kala biyu ba, amma komai tare muke yi, gwanin burgewa. Ba ka taɓa cewa Asma'u ba cikin mu ɗaya ba, dan ta zame mani ‘yar uwata ta jini, ba ƙaramin shaƙuwa ke tsakaninmu ba. Sai ya zama yanzu da ta yi aure ma mun fi da shaƙuwa da junanmu. Ina zaune kusa da Asma'u sai Rukayya ana ta pictures ɗin suna, ina riƙe da Amina. Ana ta hotuna, wayar Husna ta ringing. Ahmad Idris ya bayyana jikin screen ɗin wayar. Duk da kaina bai hankalto komai ba. Haka nan na ji gabana ya ɗan faɗi kaɗan. Ɗagawa tai tana, "Dakta, barka da yamma. Yauwa mai jego, gani a ƙofar gidanku. Yanzu na iso. Okay, bari Minat ta shigo da kai." Kallon tuhuma nake mata. Dr. Ahmad ne, dan Allah ki shigo da shi falon Abdul. Kallon baki da aikin yi ma ne mata. Kamar ya, waye shi ɗin malama? Ban zuwa. Wato ke dai Amina baki da kirki. Allah shikenan, bari mai gidan ya shigo da shi ai. Kawai na ce mata, na ci gaba da sabgogin gabana. Ba da jimawa ba Hauwa'u ta shigo ɗakin da muke. "Anti, wai yaya ya ce a ce maki baƙon yana falon shi." To shikenan. Abinda Husna ta amsa kenan, ta miƙe tana miƙo mana Amina. Tashi mu je sai a kawo mashi drinks ko? Ke wallahi ban zuwa. Wai ke wace iri ce? Kin yi baƙo ba ku fara gaisawa ba kawai sai in kwashi ƙafa in bi ki. Ki je in kun jima ko lemu kila ya samu arzikin shi wajena. O ni Asma'u, yau mi ta wajena ke ji ne? Wannan ruwan rashin kirki? Allah ya shirye ki Minal. Amin. Sai dai ya ƙara don a shirye nake. Ke dai kika sani. Ta jagilanta ta yi falon Abdallah. Ni kam chat nake, na saki posting ɗin picture ɗinmu na suna, sai biyun ake yi ana ta comment. Masu wow masha Allah na yi, masu Allah ya ma baby albarka na yi. Kowa da abin da yake cewa. Thank you all. Na rubuta na yi posting saboda DM ɗin da yawa. Zan sauka kenan na ga comment ya Taufik. Hannuna na kyarma na buɗe. "You are the best among the stars, my queen. Tauraruwar mata. I miss you tawan. Allah raya, Allah raya little Minal." Wata siririyar ajiyar zuciya na sauke ina smiling a fuska na. "Thank you, my king. You are the hero, handsome, miss, miss you too." Emojis ya tura mani na tsantsar jin daɗi. Haka muka ci gaba da chat cike da tsantsar ƙaunar junanmu da tarin kewar juna. Kiran Abdallah ya shigo wayana, hakan ya sa na sauka online ina ɗagawa. "Angon jego, ki zo falo na kuma ki taho da drinks." Okay na ce. Tashi ne na ɗauki tire ina ɗaura Five Alive a kai sai ruwan roba. Samun ɗan ƙaramin plate na yi na zuba snacks a ciki. Na tafi falon Abdallah. Da sallama bakina ina hankali na kwance, kaina a ƙasa. Amsa mani sallamar aka yi, take na ji mummunar faɗuwar gaba ya dira a cikin zuciyata. Jin muryar da ya daki dodon kunne na. A sanye na ɗago kaina na aza bisa fuskar.
Dr. Ahmad, wanda ya kafe ni da idanunsa ko alamun kyaftawa bai yi. Ni ma shi nake kallo, daga bisani na sauke kaina ƙasa. Har na isa wajen shi, bisa center table na aje tire ɗin. Ina basarwa kamar ba wani shock da jikina yayi, don kuwa wani irin nauyin shi ne ya rufe ni. Tuno rashin mutuncin da na yi mashi har da barazanar kisa. Zama na yi na mai da kallo na kan shi. Dr. Ahmad, how are you? I'm fine. Nice to see you again, Aminatu. Thank you. Na ce ina mai da kallo na bisa screen ɗin wayata. Shiru ya kaure falon, Abdallah ke cewa, "Honey, mu je su gaisa ko?" Ya miƙe yana kama hannun Asma'u, ni ma tashin na yi. Zan bi su don ban ga amfanin gaisawar da za mu yi ba, tunda ba wata alaƙa a tsakaninmu. Ki tsaya ku gaisa, ina kuma za ki? Kallon mamaki nake bin Abdallah da shi, wanda ya magana yana haɗe fuska, irin umarni yake bani. Buɗe baki na zan mashi musu, sai kuma na kasa sakamakon kallon da ya sake jifa na da shi. Sai ya mana kwarjini sosai don dole na koma na zauna. Suka fita tare da matarsa. Shiru ya kaure wajen, kowa da abin da yake sakawa. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Muhammad.